Ne da wannan dama in yi bayani don waɗansu jaridu sun ɗauki labarai cewa akwai wani gwamna daga arewa maso gabashin Najeriya da wani gwamna daga arewa maso yamman Najeriya da tsohon gwamna daga wannan shiyan suna ƙoƙari su ingiza, su tunzura matasa su yi bore wa gwamnatin tarayya. To wannan maganan kaman ana min hannunka mai sanda ne, kaman da ni suke yi da waɗansu 'yan uwana wanda suke shiyan a arewa maso yamma. To ina son yi amfani da wannan dama in ƙaryata wannan ƙarya da kuma munafurci da kulle-kulle wanda ake yi, wanda an saba mun a matsayina na Bala Muhammad. Kuma na san ganin cewa mutane suna mun kiranye ne in tsaya shugaban ƙasa yasa ake so a haɗa ni da gwamnatin tarayya, a haɗa ni da jami'an tsaro, wanda kuma ni a gani na jami'an tsaro sun fi kowa sani. Ya kamata su bincika su ga su wane ne suke bayan wannan, ko a PDP suke ko a APC, saboda ko ba daidai ba ne a dinga amfani da kalamomin siyasa masu nauyi wanda zai kawo rashin rayuka da kuma tarwatsa al'umma a arewacin Najeriya. Ga talauci, ga yunwa da yake damun mu, kuma a dinga kawo husuma wanda zai kawo tarzoma a wannan shiya ba daidai ba ne. Ni bana da wani ƙorafi wanda zai kai ni har da zan kawo tarzoma a arewacin Najeriya, wanda ita nake gadara da ita, don ko mutum ɗaya ne ya rasa ransa yana ɓata min rai, balle a ce in kawo tarzoma saboda siyasa.
To yanzu masu irin wannan menene kake kira a gare su?
Shawara na a gare su, idan mutum yana neman makami ko matsayi, bai amfani ba amfani a yi amfani da irin wannan ƙarairayi da ake yi, kuma a san cewa ba mu da inda muke da shi face Najeriya ko kuma arewacin Najeriya. Idan daga arewa kake, ka san cewa muna fama da matsalan tsaro, kuma a ce yanzu wai mutum ya fito ya ba da labarai cikin kafofin labarai. Ina ba da shawara su kuma wa jami'an tsaro su bibi wannan magana, a nemo wanda suka kawo, a kama 'yan jaridan da suka kawo wannan labari. Dole za su san wane ne kawo wannan labari. Ni kuma a matsayina na gwamna, wanda an ce ina da garkuwa na musamman, ba za a bincike ni ba, na yadda a bincike ni. Idan wannan abun dai zai kawo matsala, a kamo wayanda suke kawo wayannan ƙarairayi don su kawo ƙarairayi akan gwamnatin tarayya da kuma kawo husuma arewa wanda zai daɗa kawo mana matsala.